Jarida yana da damar ya nema labari a bashi ko a gurin wane ne kuwa, ba tare da tsoro, ba tare da wata wannan ba.
Labari. Haka ne, fargaba.
Sannan ɗan jarida yana da damar ya je duk inda zai je, ko da ana akwai dokar ta ɓaci, ɗan jarida na da wannan damar motsawan ya je daga nan zuwa can. Ɗan jarida yana da damar idan an ci zarafin shi ya kai ƙara kotu.
To,
Yana da wannan damar. Duk yana da wannan Duk yana da wannan damar.
a bi masa haƙƙinsa.
Ɗan jarida na da wannan damar. Sannan ɗan jarida yana da damar fitowa, freedom of speech, wato fitowa ya faɗi magana, amma shi ma kada ya sau layi. Magana ta zama Ya bi ƙa'ida, magana ta zama na cewa magana mai amfani da hujjoji.
Ya bi ƙa'idoji. Kuma ya yana da hujja.
To ana so ne ɗan jarida in zai yi magana ya zama yana da hujjoji wanda zai kare kansa.
Kansa.
Bai kamata ɗan jarida kawai dan ya ji labari kawai ya zo ya faɗa ba. Saboda ɗan jarida yana daga cikin mutanen da suke making influence ko impact, yana da babban rawa da yake takawa a cikin al'umma wajen canja al'umma, saboda abin da ɗan jarida ya faɗa yawanci al'umma tana amfani da shi.
Wato yake takawa wajen canza al'umma.
Labari ne za a faɗe shi, in labarin ƙarya ne yanzu nan zai bazu, kuma wannan labarin zai iya kawo zaman lafiya, zai iya kawo akasin haka. To ya kamata ɗan jarida dama ya kiyaye duk abin da zai kasance zai kawo wani tashin hankali ko tashin tashina ko gutsuru ko dai abin da yake ba na gaskiya ba ne, ba magana ce ta gaskiya. Wannan yarinya ita Hamdiya kake magana.
Hamdiya ke. Jihar Sokoto ba?
Yarinya Jihar Sokoto ta fito ne kawai akan domin ta kare wasu daga cikin haƙoƙin al'umma. Kuma ba wai ta faɗa ba ne ba da zagi ko da cin mutunci ko da cin zarafi, ba ta yi shi ba. Na saboda yarinya ce karama, amma na yi mamakin yadda ta ɗau maganganunta kuma ta sarrafa su yadda ya kamata, ba ta ci mutunci ba. Amma aka zo aka ci zarafinta, aka ɗauke ta, aka wulaƙanta